من الأشواق ما هير الفكرة.
Yake cewa ma hayyaral fikira, abin da ya gigita tunani, minal ashwaqi, na shauƙi, abin da ya toli kalbi, wannan ya tabbata a cikin zuciyata. Wa afnaitu fihi saja'a, shau ya ce don haka sai na ƙarar da tsarin lafza fihi a cikinsa, wan nazama da kuma tsara waƙa, wan nasara da kuma zube, rubutu na zube. Ma'ana saja'i da nazami da nasaru da'iman abin da nake yi kenan cikin yabona da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da kuma da ya ja ni zuwa wannan irin abin da wato ya gigita tunanina na ashwaƙu da yake cikin zuciyata. Na'am.
إلى أحمد شوقي ووجدي ولو أتي.
Yace tsananin begena walau ati da kuma ƙonuwata to ila Ahmadin zuwa ga shugaba ne, a nan ne shauƙi na yake da kuma ƙonuwa, a nan na ɗan fara raina a gurin Annabi. Ba abin da raina yake ƙulafcin so in ji Shehu in ba Annabi ba. Wane yanzu misali ya kaga yaro irin jariri da uwarsa, irin ya kama nonon nan nata yana sha, in ka janye shi ya kaga zabara, za ga wani lumshe ido yake, ba abin da yake buƙata irin ba uwarsa ba. To irin yadda na sa kulafuci na da ƙonuwa ta da soyayya ta zuwa ga Annabi ya fi wannan. Shine ila Ahmadin shauƙi wa wajidi walau atu ƙonuwa ta, shi sa da'iman hankali na yana Madina. In na je na dawo hankali na ina can, in na je na dawo hankali na yana can. Na'am.
وما لي دواء في غير أن
Shehu ya ce fa ni fa ba ma lidawan, ya ce ban ni da wani magani fa fi gaira an ansu da sha'ara, ni da in ba in tsara yaban Annabi ba, in yi shi'iri na yaban Annabi. Yawa ban ni da wani magani, magani na to a cikin Annabi yake. Yawa a nan magani na yake. Yawa shi yasa can a cikin sirri kamar yake cewa ya quluna la takhruj lisuqumin ko wa maharam. Shehu zai je mu ɗan uwa suke cewa to kada ka fita saboda ga ciwo Shehu ga kuma tsufa. Yace fa qultu shifa suqumi wuqufi bi babi. Nace musu to ai tsayuwa ta a ƙofar Annabi a nan waraka take, ai nan ne hakikanin maganin in tsaya a ƙofar manzon Allah. Kamar yadda muka gani da shehun mu nan ko Shehu zai tafi Madina ana cikin rashin lafiya, ana cikin hali da gaske, ga wuya baya motsuwa, ga bawali ya ki fita, ga baya yana ko ina yana ciwo, ɗan uwa ana ta kuka. Shehu ya shirya zai tafi Madina, amma yana zuwa da ya tsaya a gaban manzon Allah zai ci manzon Allah sai muga shehu ya warke. Kuma aka ce to shi zancen likita ya ce a'a, na tsaya a gaban Annabi na roƙi ya min lamanan lafiya, kuma manzon Allah ya bani lafiyar, kuma gashi na warke din. Wannan kuru-kuru muka gani, ga ciwo sosai, dattijo yana ciwo yana kwance, ɗaukan sa ake daga Jidda zuwa Maka, su Baba da Man Sa'adu ɗaukan shehi suke saboda halin ciwon da ake ciki. Ga malami a shafa ma har da shi cikin tafiya, ɗaukan shehu suke in ya fito. Amma sai gashi da aka je Madina, ana shiga Madina ba a je kuma shi yana tsayawa wajen ziyara, sai gashi yana tafiya da kansa. To shi yasa in ka ga baka san abu ba ka zo wajen ba ne. Yawa abin da masoya suke faɗa na tsakaninsu da Annabi da shauƙin da suke, in kai baka san wannan ba ka yi shiru, baka zo wajen ba ne. Yawwa, na'am.
إذا ذكر المختار حنت يراء
Shehu ya ce idan aka ambaci al-Muhtara abin zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hannar ya ra'ati, ya ce wato alƙalma na sai su dinga tumanya
لتزيين مدهي
wajen wato ƙawata yabo, duna an umi lil fikira, ba tare da na yi tunani ba. Ya ce ni zan yaban na ba tunani nake yi ba, in dinga tunanin me zan sa ko in zan sa, a'a kawai abin ne yake zubowa. Shine cikin cewa wa fahamul lazi yuhi wa yulqi li masma'i. Yawa kwarin Allah ne yake kwarin min abin. Yawa shi yasa shi Shehu ya bambanta da ba ka samu wato malami irin Shehu ba radiyallahu ta'ala anhu. A cikin kowane hali talifi ake. Yawa saboda komai Allah ya tattara masa na ulumu. Wani zuwan ma yana cikin wato yana cikin jirgin sama ko yana kan hanya, zai ci Burhama ya ɗauko alƙalami, shi yana shiftar ulumi yana rubutawa da istishhadi da komai. Ba sai an tsaya an je an yi tunani ba. In kaga malam ka tsaya sai an yi tunani malam, sai dai ɗalibai. Yawwa.
Na'am, muje.
لأن رسول الله مدعو وروحه.
Yace domin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama maduhun ai shine yaban, shine yaban nawa, wa ruhu kuma shine sirrin yaban, yaban da gurin sa daga hadara sai yake towowa.
وقل فيه ما قد شئت لا تختش الإدراء.
Yace faqul ma ƙarshe ita, ka faɗi duk abin da ka so fihi a cikin annabi sallallahu alaihi wasallama, la ta hata shil idira, kada ka yi shayin wuce iyaka. Idza qulta Abdullahi, har inda ka ce masa Abdullahi sayyidu khalqi, kuma ka ce masa shugaban halittar Allah gabaki ɗaya, to duk abin da zaka faɗa na yabo ka faɗa. In dai ka sanya wannan kangiyar ka ce Muhammadu Abdullahi, ka ce bawa ne na Allah kuma shugaban halittar Allah kaf gaba ɗaya, to duk abin da za ka faɗa na yabo ka gaya wa annabi, manzon Allah ya wuce nan. Duk abin da ya zo zihininka na daraja, na ɗaukaka, na kamala, na mahasun, faɗa wa annabi, manzon Allah ya wuce nan, baka faɗi komai ba. In dai ka ce Abdullahi, duk irin yaban da aka yi tun daga farkon sanda aka fara yaban annabi, kaga tun daga farkon halitta kenan ko, inda al'ummatai ma sun yabi manzon Allah wanda suka gabata da cikin wannan al'umma, daga kan sahabbai zuwa mabiyansu zuwa manya-manyan bayan Allah da aka yi irin Shehu Busiri da sauransu da tabi'ai da mabiyansu har zuwa wannan lokacin, duk abin da aka rubuta aka gaya manzon Allah na daraja, to kamar a teku ne a ɗauko ƙwayar zarra, inda za a kwatanta abin kenan. Shine shi kuce lunaturuk bahara amdahi hira hawa, shi kogin yana nan kamar ba a faɗi komai ba, sallallahu alaihi wasallama.
نعم. إذا
Isa duk abin da zaka faɗa na girman manzan Allah, ai manzan Allah ya wuce nan, sallallahu alaihi wasallama.
قلت عبد الله سيد خلقه لتنسب له ما شئت لا تخشى.
Yace saboda ka dangana masa mashi ta abin da ka so, la ta hata shilku fara, kada ka ji shayin kafirci in dai ka ce Abdullahi sayyidu khalqihi sallallahu alaihi wasallama.
هو الكل منه الكل
Shi fa manzan Allah shine kullu, shi Allah ya tattare wa dukkanin wasu kamalatu da girma da mafahiru yana gurin annabi. Minhul kullu, komai kuma ka gani to daga nan ne, duk wata daraja da annabta daga nan ne, risala daga nan ne, wilaya daga nan ne, duk wani girma da ya gani to daga manzon Allah ne aka samu wannan abin. Bihi na la kullul anbiya'i manalahum, da albarkan annabi ne annaba duk suka samu abin da suka samu. Sai ce kaza ka karamatul li ahli wilayatin, ita kuma karama da irin abubuwan da Allah ya bayan Allah magada annaba waliye da albarkar annabi ne. Gwargwadon jinginarka da manzon Allah da binka da annabi, gwargwadon girmanka a gurin Allah.
وإنه اصطفاه وأعطاه قديما ولا حجر.
Ya ce wa innahu haƙiƙa Ubangiji istafahu, Allah ya zaɓi manzon Allah, wa atahu, Ubangiji ya bashi ya kuma bashi, ƙadiman tuni, wala hajara, Allah bai masa hajar ba, Allah bai masa iyaka ba, Allah bai manzon Allah iyaka ba, Allah ne ba za ka ce masa ba. Amma duk abin da ya zamo na mukami ne ga yawon manzon Allah, manzon Allah ya wuce nan. Duk abin da ya zo zihininka kai tunaninsa ko za ka iya furta shi na girma na ɗaukaka, manzon Allah ya wuce nan. Shi Allah bai masa iyaka ba. Yawwa, saboda Allah ya ba shi azama, shi azimu ne.
أتى أول التوحيد
Yawwa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Yawwa, shi manzo Allah shine a wani wajen Shehu yake cewa kitabun majidun min majidin min majidin mumajjadin alaika majidan. Wani littafi ne mai girma abin girmamawa zuwa wani mai girma. Yawwa, irin siffantuwarsa da sunayen Allah, wannan sai annabi. Yawwa, amma to ya shiga daga ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah alimu ne, a'lamu ne, manzon Allah ma a'lamu ne. Yawwa, sai dai kawai yadda malamai suka ga mana sun ce siffantar Allah da siffofinsa na kamala abu ne azali zati. Shi ko siffantuwar manzon Allah don siffofi na kamala imdadi abu ne ke cewa daga hadarar Ubangiji, yake to masa daga Allah. Na'am.
أتى أول التوحيد أول ذاك،
Ya ce ya zo shi ne farkon tauhidi, shi ne farkon kaɗaita Allah,
أول ذاك،
kuma shi ne farkon zakiru Wanda ya ambata Allah. Manzo Allah shine awwala zakirin, shine farkon wanda ya ambata Allah, tunda ai haskensa ya gabaci komai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdurrazzaq San'ani ko a musannaf nasa, hadisin Jabir Abdullahi, cewa farkon halittar Allah dai shine hasken manzon Allah. To shine farkon wanda ya fara ambatan Allah. Yasa ƴan uwa mu riƙe zikiri. Ai ba abin da yafi zikiri. Yawwa, a cikin hadisin Muslimu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Shi imani reshe 70 da tsirare ne. In ka tattara imani gida gida, gaba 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 70 ne. Manzo Allah sai ce fa afdaluha, amma mafifici a cikin duk abu na imanin nan, manzo Allah sai ce qaula la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah. Da me ake kauli? Da harshe. Qauli la ilaha illallah shine faɗin la ilaha illallah. Shi sa kai ta la ilaha illallah, kai ta zikiri a cikin kowane hali, kuma ana yin zikiri. Mun karanta cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Idaini, da Abu Huraira da Ibn Umara fitowa suke yi a ranar, wato a ranar ayyamu tashrik, sai su fito sai su dinga ɗaga murya da zikiri, kuma ana amsa musu. Yace yukabbirani wa yakbiru wa yukabbiru bi takbirihim an-nas. Za su dinga ɗaga murya suna kababbari, mutane kuma in sun ɗaga da su ma mutane kuma sai su dinga bin su. Kuma hadisin da su mun kanta cikin sahihi cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazkurullaha ala kulli ahyanihi aw fi kulli ahyanihi, a cikin kowane hali manzon Allah yana ambatan Allah. To kuma mafificin zikiri shine faɗin la ilaha illallah cikin kowa. Dan haka sai ka ambaci Allah a tsaye, ka ambaci Allah a zaune, ka ambaci Allah a kwance, a cikin kowane hali ita la ilaha illallah ana faɗanta. Shi yasa can a Kitabul Wudu'i akwai wani babi da Imam Bukhari yake cewa babu tasmiyati fi kulli shay'in wa indal wiqa'i. Yake cewa babu tasmiyati, babi akan ambatan Allah a cikin kowane yanayi. Ya ce wa indal wiqa'i, har lokacin da mutum zai je wa iyalansa zai iya ambatan Allah. Kaga ba lokacin da ya gafala irin wannan lokacin da zaka je wa iyalanka, to a lokacin ma shari'a ta sa ma zaka kirawo sunan Allah. To balantana la ilaha illallah malam, balantana shi kuma a tsari na sufaye, shi sufanci, wato tunda shi sufanci yana yin aiki ne akan gyaran zuciya. Saboda gyaruwar zuciya shine kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Umar, anta Abdullah ka annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautawa Allah kamar kana ganin sa. Wannan ko duk mahalli ne a cikin zuciya take janyo wannan abin. Kuma a cikin Kashfil Ilbas Shehu yake cewa shi daman maudu'in shi sufanci inda yake magana to akan zuciya ne. To su a gurin sufaye duk abin da zai ja ka zuwa ga Allah, zai sara ka zuwa ga Allah, to su a in dai abin nan bai saba wa shari'a ba a ɓangaren sufanci fa, to wannan abin su ja'izi ne a gurin su in bai saba wa shari'a annabi ba. In dai bai saba shari'a annabi ba, duk abin da zai ja ka zuwa ga Allah sai ga su suna bin wannan abin, sharadi bai saba shari'a annabi. Amma in ya saba wa alqur'ani, ya saba sunnan manzo Allah, to wannan kuma ba za ka bi wannan abin ba. Ba a saduwa zuwa da Allah ta hanyar sabo. Yawa, to saboda haka shi yasa suke ganin sai ga wasu sun zo suna zikiri, da zikiri ana dukan ƙirji, ana ambatan Allah sosai, ko kana tafiya kana zikiri. Ba ko wani bidiyo nan na Shehu da na Maulana Shaban da aka nuna mana ba, ga Shehu yana zaune a tsakiya, wasu sun kewaye shi suna rawa, suna ta rawa, suna ta zikiri ba. Ai duk mun ga bidiyon nan, sai dai ko ban sani ba in ba Shehu ba ne, an ce dai Shehu ne. Yawa, kuma albarkacin Shehu Ibrahim shine yau karmar la ilaha illallah ta ɗaukaka. Saboda haka ƴan uwa mi ta zikiri, mi ta zikiri, mi ta la ilaha illallah. Kuma Allah sa mun zo mutuwa mu mutu da la ilaha illallah. Na'am. Wa awwal mazkurin shine farkon kuma abin ambato wanda da shine kuma Ubangiji yayi Isra'i da shi.
وربي به أسرى له وإليه كل
Ya ce kulli sha'anin, dukkanin wani lamari, lahu ya tabbata na annabi ne, wa ilahi zuwa gare shi ne. Duk wani lamari na Allah to wannan na annabi ne, kuma zuwa ga annabi yake wannan abin.
وإنه حبيب إله
Ya ce haƙiƙa shi shugaba sallallahu alaihi wasallam shine masoyin ubangijin halitta wanda Ubangiji ya rataye duk lamarinsa da shi.
نادى به الأمر.
Idan kana so ka sadi zuwa ga Allah, annabi za ka bi. Huwal babu lil maula wa laysa suwahu, shine ƙofar Allah. Idan kana neman wani abu gurin Allah, sai ta hanyar manzon Allah. Innama ana qasimu wallahu yudi. Yana faɗa a cikin sahihi na cewa alam ajidukum dallalan fahadakum Allahu bi, ba na same ku ku batattu ba ne, Allah ya shiryatar da ku saboda ni, in ji annabi. Wa alatan, ya ce na same ku bakku da komai, talakawa, fa aganakum Allahu bi, in ji manzo Allah, ya ce Allah ya azurta ku saboda ni. Wa mutafarriqina, manzo Allah ya ce na same ku a rarrabe, fa allafakum Allahu bi, Allah ya tattara ku saboda ni. Duk saboda annabi. Can kuma yana faɗa hadisi ingantacce shi ba yana cewa inna Allah tajawaza li an ummati ma waswasu suduraha. Allah ya yi rangwame ga al'ummata abin da duk nafsinsu take musu wasu wasi. Sai manzo Allah ya ce li, ai maf'ulul li ajali, saboda ni, in ji annabi. Duk Allah yi wannan. Amma in kana nema tafi gurin annabi, nan ne baiwar Allah. Kuma ga hadisin ama wanda manzo Allah ya koya masa yadda zai tawassuli ya nema gurin Allah. Gashi nan mun sha faɗa, sahabbai diwan suna neman abu sai su to gurin annabi. Ga wannan da ya zo ya ce yake roƙi to as'alukum murafata fil jannati, ya roƙi manzo Allah kusanci da shi cikin aljanna. Ga hadisin sayyidina Anas da ya zo shi ma yake roƙon manzon Allah, shi alkiyama ma yake roƙar annabi, manzon Allah ya masa alfarma. Allah ka tafi gurin annabi ka huta. Amma in baka je gurin annabi ba, ka tafi ga annabi ba, za ka je kiyama gani kai ka isa ka tunkara Allah. Wanda ya tabbata a cikin hadisi, a ranar Ubangiji zai irin fushi da bai taɓa yin irinsa ba, annaba ma su kasa tunkara Allah wannan lokacin sai annabi. To kai ka yanke annabi ka gani, ka ci duka, ka shiga cikin azaba. Sallallahu alaihi wasallama.
نعم. له الرأس مني
Ya ce kaina wato lahu duk na tafiyar da shi a cikin annabi. Na sani abin da ya tattara cikin kaina na ƙwaƙwalwata duk na tafi da shi cikin hidimar annabi, don haka ya zama nasa. Eh, haka nan fuskata, waliyati da gemanya da bayana, wa baɗani da cikina, walwala'u da soyayyar da abin da ya gudana, ni ban ni da komai sai annabi, in ji Shehu.
ثم وجهي وزهري وما أتيتك عبدا
Shehu yake cewa ya Rasulullahi, na zo maka abdan, amma fa ni ina bawanka ya Rasulullahi.
تسمه بغير
Ya ce wannan bawan idan ka taya shi bi bai ihi da cinikinsa, in ka taya shi a bayyane, wannan yara yana ganin wannan daga gurinku faharan inda alfahari ne a gurinsa.
جهار يرى عنده.
Yadda na zo ina bawa a ce ya Rasulullahi ka taya ni, ya ce ina ganin wannan alfahari ne a gurina.
أتيتك لا أرجو سواك
Ya ce a taituka ya Rasulullahi, na zo maka, la arju suwaka, amma fa bana ƙaunar waninka, ni kai nake ƙauna.
وإني فقير
Ya ce gani kuma ni haƙiƙa ni faƙirin, ban ni da komai,
وكيل
kuma gani abin nauyayawa da zunubi,
لا منال ولا سبب.
ba ni da wani abin nema wala sabara, kuma gashi ba zan iya haƙuri ba, saboda na ina sa rai a gurin ka Rasulullah, ba zan iya haƙuri ba. Yawa shi nan da ya ce faƙirin, ai duk wanda ya zo hadaran manzon Allah dama haka yake, sai ga siffantu da faƙaru, kuma gwargwadon irin buƙatuwarka da manzon Allah, gwargwadon irin girmanka da Allah a gurin Allah. Na'am.
نزلت لدى خير الورى متكففا
Ya ce Shehu ya ce na sauka lada khairul wara, gurin shugaban halitta, na sauka gurinsa mutakaffifan, ina mai miƙa tafina ina nema a gurinsa, a gurin annabi.
وأرجو به ما لم ينل من أتى.
Ya ce ina sa rai daga manzon Allah abin da wanda ya zo Misra ma bai same shi ba. An sani Misra wato wani irin gari ne wanda ya tattare waliyan Allah, ya tattare waliyan Allah da yawa, kusan da yawa an yi auliya, ga kuma tattara ce ta ilimi har zuwa yau. To in samu abin da wanda ya je birnin Masar ma bai samu ba, ko kuma a'a in samu abin da Wanda ya je dukkanin wani birni ma bai samu ba. Alhamdulillah. Allahumma
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح.
alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.